بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار، ذلك الفوز الكبير. إن بطش ربك لشديد، إنه هو يبدئ ويعيد وهو الغفور الودود ذو العرش المجيد فعال لما يريد. هل أتاك حديث الجنود فرعون وثمود؟ بل الذين كفروا في تكذيب والله من ورائهم محيط. بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Alhamdulillah, muna daɗa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya tattaro mu zuwa wannan maraice mai albarka, maraicen ranar Juma'a, domin gabatar da wannan walima. Muna addu'a Allah ya sanya albarka da alkhairurruka a cikin wannan aure. Iyaye da suka yi tarbiyya har a wannan mataki, Allah ya ba su aljanna, ya ba su ladar tarbiyya. Babban malaminmu Malam Khamis da ya jagoranto mu zuwa wannan wuri domin gabatar da wannan walima, Allah ya saka mishi da alkhairi, tare da ɗan uwa Alaramma Abdullahi Galadima, wanda idan kuka saurari kira'a shi za ku ga wata tsohuwar kira'a ce sananna wadda kuka sani, wadda ainihin ɗan uwa Alaramma Alhafiz Abdurrahman Jimeta yake yi. To wata rana sun haɗu da shi da Alaramma Abdurrahman Jimeta, sai yake cewa, "Malam Buhari, ina kuka samo wannan alaramma wanda gaba ɗaya ya kwashe ni, bai baro komai ba a kira'ata, ya kwashe ta, ko na mutu yana nan?" Allah Ubangiji ya kara ma rayuwa albarka. Alaramma, tun da magana ce ta aure, to auren ya kamata mu yi magana akan shi. Shi aure sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan al'umma gaba ɗaya Allah subhanahu ta'ala ya yi mata ni'ima da ya ainihin wato sanya mu muna yin kasancewa masu yin aure. Sai yasa a Suratu Nisa'i Allah na bayani cewa ta hanyar aure ne ya samar da mazaje da mata masu yawa a doron ƙasa. Me Allah ke cewa?
يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا.
Tabaraka wa ta'ala ya ce, ya ku wanda suka yi imani, ya ayyuhan nasu, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum. Allah ya ce, ya ku mutane, ku ji tsoron ubangijinku, allazi khalaqakum min nafsin wahida, wannan wanda ya samar da ku, ya halicce ku daga rayuwa guda ɗaya, shine rayuwar, shine ainihin wato Annabi Adam, wanda daga Annabi Adam aka samar da matarsa Hawwa'u. Allah cikin iliminsa na gaibi ya san shi Annabi Adam rayuwar ba za ta masa daɗi ba idan bai da mata, sai aka sama mishi ainihin wato mata, ita ce Hawwa'u.
Kamar yadda za a ce duk a kwashe mazaje Sokoto a waye gari babu namiji ko guda, to da ku mata ba ku iya zama cikin garin. Da mu ma maza za a ce duk a kwashe ku gaba ɗaya, to ba za mu iya zaman ba. Ana zama ne tare, sannan zaman zai yi daɗi ya yi albarka ta mi ta hanyar aure. Allah ya ce batha min huma rijalan kathiran wa nisa'a. Allah ya ce ta hanyar wannan aure sai muka fitar da mazaje da mata da yawa a doron ƙasa. Duk kowa yau yana tutuya ne da aure. Bisa kaddara da akwai wata ko wani wanda ya zo duniya ba hanyar aure ba, za ga bai da abin da yake damunta irin ta zo duniya ba a ɗaura ma iyayenta aure ba, tare da ba ta da laifi wurin Allah, amma dai wannan abin yana damunta. Ashe kun ga aure ni'ima ne, aure babban al'amari ne. Shi yasa a waccan aya ma yake cewa, sai Allah ya ce wattaqullaha, kuma ku ji tsoron Allah, allazi tasaaluna bihi wal arham, wanda kuke tambayar juna tsakaninku, alramma don Allah ayi kaza, alramma don Allah ayi kaza, da kuma zumunta da take tsakaninku. Ita kuma zumunta ba za ta samu ba sai ta hanyar aure. Dukkanin zumuntar duniya gaba ɗaya ka tokam tana babba zumunta ita ce wadda take alakantuwa da ainihin wato al'amarin aure. Shi yasa a waccan aya Allah subhanahu wataala yake cewa min ayatihi menene?
ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Waja'ala bainakum fi zalika. Tabaraka wa ta'ala ya ce yana daga cikin ayoyi na Allah an khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Allah ya samar ya halatta muku matayenku na aure daga cikin irin jinsinku, namiji ya auri mace. Allah ya ce wannan yana daga cikin manya-manyan ayoyi. Idan kuka diba to akwai hikima, akwai ni'ima, akwai albarka mai yawa a cikin al'amarin aure. Allah ya ce sai muka sanya ku a cikin auren sai ku samu tausayi da rahama da jin kai tsakanin mata da miji. Da wannan sashen malamai ke haka to duk wanda bai da aure sai ga bai da natsuwa. In ba ta da aure za ka ga ba ta da natsuwa rabi rabi, amma da an yi mata aure, musamman shi ma ɗa namiji, da an yi mai aure zai shagaltu da abin da ya shafi harkokin cehwane, harkokin ciyarwa. Ɗan ƙanƙanin lokaci sai a ga ya dawo mai hankali, domin me yanzu akwai wani responsibility da aka ɗaura mishi, saɓanin sanda da babu abin da ke a kansa. To Allah ya ce mun yi haka ne domin a sanadiyar aure ɗin nan a samu natsuwa, a samu soyayya. To tun daga amarya ta zo, ya za a yi a samu soyayya tsakanin ta da mai gidanta? Na farko shine alaramma, auren na a masa kallon ibada, a gina shi a matsayin ibada ce za a yi. Duk wani abu wanda aka yi aure don shi, idan ba a yi auren don Allah ba, to auren ana samun matsaloli cikinsa. Amma ya kasance turba abin da za a yi, a yi shi don Allah, don neman yadda Allah, saboda kagira da Allah sai inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Allah kaɗai yana karɓa aiki ne daga masu tsoron Allah waɗanda suka yi takawa. Ya ke mai girma amarya, to ki ɗauka yanzu ibada ne zake, manzon Allah ne ya kira kika ansa kira. Annabi ya ce ya ku taron matasa, duk wanda ya samu dama ya yi aure, wannan wa maza wa mata. To tunda za a yi aiki na ashe za a yi ishi ne bisa karantawar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma kwaɗayi da so na a samu rahama Allah a cikinsa. Shi yasa mata ƙarƙashin Asma'u, sahabiya ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce ya manzon Allah, coalition na mata suka turo ne, wata jama'a group na uwaye mata sun turo ya tambaya, suna jin tsoron yaya za al'amarin su zai kasancewa kiyama bayan su suna nan ba su ne tare da kai kullum ba, da maza kake zuwa wurin jihadi, nan maza ne tare da kai masallaci, in za ka yi wata tafiya maza ne tare da kai. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce madalla da wannan tambaya Asma'u, ki je ki gaya ma mata su je su yi aure, su yi zaman aure, su yi biyayya da ladabi da da'a ga mazajensu na aure, za su shiga aljanna tare da maza masu zuwa jihadi. Su mata alarma shiqaqur rijal ne, yan uwan maza ne a addini, tare ake addinin. Shi yasa waccan aya da Allah ubangiji subhanahu wataala yake bayani, in ya ce musulmi namiji sai ya ce musulma mace. Wata ce daga cikin sahabbai mata ta ce ya manzon Allah, ina ta jin a Qur'ani Allah na ambaton maza, mu bai ambace mu ba, yaya lamarin yake? Sai Allah ya ce to ga aya, ka je ka ainihin wato mala'ika Jibril a kai ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa.
إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا
Sai ce me?
والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما.
Wannan aya a shi Allah tana nuna mana mata suna da girma. Tun daga yanzu Allah ya ambace su, ya ambace su duk inda ya kawo mazaje sai ya sanya ga mata na, ya ce musulmai maza da musulmai mata, muminai maza da muminai mata, masu jin tsoron Allah maza, masu jin tsoron Allah mata, har ya kai inda yake cewa masu ambaton Allah da yawa a cikin mazaje da masu ambaton Allah da yawa a cikin mata. Allah ya ce wa'annan kan ya musu babban tanadi shine aljanna a gobe kiyama. Allah ubangiji ya sa mu cikin wanda zai sanyawa a cikin aljanna. Saboda haka yake amarya, bayan yanzu an lura cewa wannan aure ibada ne, don Allah za a yi shi, to ya za a yi a samu nasara a cikin zaman na aure? Shine sai kin kasance mai da'a wurin miji. Shi namiji duk lalurar gida 100% ɗinta gaba ɗai namiji ke yi. Shi yasa wani malami yake cewa ina maka jinjina baba, gida kowa kai yasa a gaba, in babu kai baba gida kwango ne kawai, duba da babu rufi ba zai kyau ba. Duk lalurar gidan gaba ɗaya tana hannun mai gida. Ke meye hannunki? Shine ki mishi da'a, sami'na wa ata'na. Da zaran mace miji zai ce yes ta ce no, to babu ran da za a zauna lafiya. Amma sa'ad da ya ce miki yes, ki ce mai yes ɗin nan, ko da abin nan kina ganin akwai wani gyara ciki, to daga baya cikin hikimomi na mata sai ki mai gyara, sai an shi gyaran. Amma duk sa'ad da zaki ja ya ja, to ba za a zauna lafiya ba. Dole mace sai ta sunkuya ta yarda cewa ita mace ce, ita ce ainihin wato mai biya, mijin shine shugaba. Ba za ki ba sai abin da ya ce a yi. Kullum kika kasance kina mai neman yardarsa da ainihin wato izininsa a cikin duk abin da zaki yi. To idan aka yi haka za a zauna lafiya. Kuma wannan shine abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya karantar da uwaye mata. Ita mace za ta samu aljanna ta hanyar yin aure. Annabi ya ce ya ku mata, ku je ku nemi aljanna wurin mazajen ku a gidan aure. Ashe kin ji kunya kiyama ta tsaya a ce kina cikin 'yan wuta, alhali kina da miji, kin kasa samun aljanna wurin mijinki. Ko nan duniya aka ce mijinki ke rabon abu, amma ki har yanzu kin kasa ansa, ai biki ƙoƙari ba. Ya nuna baki da strategies na ainihin wato dubarbaru na rayuwa. Idan mai taurin kai Fir'auna zai yi declaring doka, duk yaron da an haka mu a kashe shi, a yi masa kashin, a yi masa kisan gilla, amma matar Fir'auna za ta iya salailai na maganganu cikin hikima ta ce a bar wannan yaro, la Allah zai yi amfani, kuma Fir'auna ya ba da approval ya cewa lallai a bar wannan yaro. To ashe ke don me tun da mijinki bai kai taurin kai, bai kai zuciya irin ta Fir'auna ba, ai ya kamata ce kina iya controlling ɗine cikin hikima da sanya tattausan lafazi da ainihin wato dubarbaru na magana. Ko buƙata kike da akwai lokutukan da zaki kawo buƙata, domin me? Kina son zaman yayi daɗi, ya ɗaure, yayi albarka. Amarya, ina addu'a Allah ya miki albarka, Allah ya mai aurenki albarka, Allah ya ba da zuri'a tayyiba, Allah ya sanya ki ki kasance mace mai da'a da ladabi da biyayya a wurin miji. Saura ainihin wato ƴan uwanki budare waɗanda ba su yi aure ba, muna addu'a Allah ubangiji ya ba su mazaje su yi aure. Akwai yayanni na da yawa na gani zawarawa, ga su Anti Zainab nan, muna addu'a Allah ya ba wa mazaje mu yi musu aure, saboda zawarawa sun yawa ƙwarai da gaske. To muna addu'a Allah ya ba da mazaje mu yi muku aure. Kuna da ban tausayi. Annabi ya ce mai taimakon bazawara to kamar mai jihadi ne fi sabilillahi. Saboda haka ina roƙon Allah da sunayensa maɗaukaka masu tsarki, duk wata bazawara da ta sha iska ta daɗe bata aure ba, Allah ya kore miji ta yi aure. Ba ku ce amin ba. Allahu akbar, amin. Hadda budare ko akwai budare Bridget. Saboda haka Allah ya kawo mazaje a yi aure. Idan an yi auren Allah ya sanya albarka. Ga sunan nan ina ganin na gaba zawara wadda na sani kila ta kai kwara 12. Allah ya muku mahita, Allah ya tausaya muku, Allah ya shiga lamarin ku. Su Hajiya Hanna duka ga sunan, Allah ya muku magani. Wassalamu alaikum warahmatullah.